Ni fa na gaji da wannan lamarin. Ba zai yiwu a ce shekara 10 muna tare da kai ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Duk sauran ƙannena da sa'annina da muka aure da su duk sun haihu, daga mai 'ya'ya huɗu sai mai 'ya'ya biyar. Amma ni ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Ni wallahi tallahi na gaji malam, ka ni kawai ka sake ni. Ni ba zan iya zama da kai ba.
Yanzu fi sabilillahi uwar gida, ina miki kallon mai hankali, mai nazari da tunani da lissafi, a ba haka ba ne? Kina ta magana wai tun da kika yi aure ko ɓatan wata baki taɓa yi ba. Ita fa haihuwa da kike kallo kike ji rabo ce, kuma idan Allah ya tsaga kana da rabo, billahi la zamani idan duniyan nan za ta haɗu babu wanda zai hana ka.
Ba laifinka ba ne ba, amma ni na gaji da kai. Ai Allah ma ta ya tashi in taimake ka. Ba ta akai ka zo ka zauna ba, ka san baka da ƙarfin da aka iya zama da ni, ba ka iya fita ka nemi magani. Me zai sa ma haka aure ni?
Dududu shekarar mu 10 da aure fa. Kar ki manta akwai wanda sun yi shekara 20, wasu sun yi 15, Allah bai ba su ba. Shikenan mu shekara 10 da aure har abin zai dame ki? Fi sabilillah har abun zai dame ki? Yanzu nawa ne Allah ya ba su, ga su nan sun rasa yadda za su yi da su, yara sun albe su, sun hana su sukunin rayuwa, sun hana su walwala. Ke ji ana addu'a Allah ya karɓe su, domin yaro yau da ki ji shi a hannun civil defense, wata ran a hannun immigration, wata ran ya shiga custom, wata ran yan sanda sun kama shi, a'a gobe ma in ya laifi headrow su kama shi. Addu'a ya kamata a ce ki yi, mu sami yaro ya taso mu sa shi a makaranta ya koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kin ki, kin zo kina taimun iwa kan layi, makota suna jin mu, wannan daidai ne? Mutuncin ki ne? Sai ka ce zaman ki nake a gidan, ba wai zama na kike ba, haka rayuwa take. Haba da Allah, wallahi kin bani mamaki.
To ni wallahi tallahi na gaji, kaga malam, ni kawai ka sake ni, ba zan iya zama da kai ba, na gaji, na gaji.
In sake ki? To billahi lazi wa ramani bari ki ji, ba zan sake ki ba. Me kika rasa a gidan?
Ba za ka sake ni ba?
Cin kika rasa ko kuma sha ko tufafi? Da a haka kika zo gida? Kin zo fiyo fiyo kamar tsintsiyar shara, saboda wato kin samu kin murmure, kin fi ni kuzari, shi ne kike nema ki bujiro min ta nan. To la ba zan sake ki ba.
To ni zan saki kaina da kaina.
Zaman gidan nan alkur'an yanzu kika fara.
Ke yanzu dan Allah da kike magana mijinki ya sake ki. Yanzu hakan da kika yi kin yi daidai?
Da mutane dan uwa, saboda mata wa su da lissafi wani lokaci sai su ringa abu kamar wanda suka ƙone aka.
Da mutuwa da arziki duka Allah ne yake bayarwa. Idan Allah ya so a yau sai ya ɗauke mijinki ke ya baki. Idan kuma Allah ya so sai ya ɗauke ki sai ya bar mijinki. Idan Allah ya so sai ya ɗauke ku duka ku biyun. Duk wanda ke gaishe fa a duniya ya zo ne ziyara, akwai lokacin da zai koma ga Allah. Lokacin da aka haife mu ko tufafi babu a jikinmu, kowa zigidir ya zo tsirara. Ke a ranar tayin alƙiyama ba nafsi nafsi kowa kansa yake. To ke yanzu dan Allah dan annabi in baki bi mijinki saboda ba kin bi sau da kafa ba, ta yaya za idan Allah dan annabi ki samu? Saboda aljanna ya mace fita da ƙarshen kafan mijinta, in yake baki ba shiga. Ki so Allah, ki so manzo Allah, ki bi umarnin mijinki, shi ne magana, ko ba ga mutumi na?
Kai mutumi na, na baka dama ci gaba da faɗa mata ƙalan lahu ƙalar rasulu.
To kai kuma malam kai awa.
Ni awa? Ni ya musulmi masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malafar ubanki.
Malam dakata, dakata.
To me naka? Kai baka da mata a gida?
Idan ki ware kunya, bari yi maganin ki.
Ban ce ka dakan mun mata ba, kama hanya mun gode.
Wallahi bubbuga miki takalmin nan.
Sai a ƙara gaba.
Sai ya nuna miki ƙarfin talauci wallahi.
Na ce ka kama hanya mun gode ko?
Ya fuska kamar dan malele.
Mun gode, je ka. Ka fasa mata baki he ka ce kai kake aurenta, maza maza zo ka wuce ko in ma ihu wallahi. Kaga munafiki. Sai kuma wuce mu tafi gida.
Ba inda zani. Wallahi ba inda zani sai ka sake ni.
Iye! Sai na sake ki.
Eh.
Kin yi daidai. To ki tafi gidan ku, na sake ki saki uku.
Ka sake ni saki uku. Ka fa sake ni ka ce.
Ni ka kauce ki ba mun ƙofar gida ni.
Ka sake ni saki uku.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.